Wani abu babba a gabanmu. Yaran nan, abin da nake kiransu, ba wai don haramun ba ne, ba wanda ya haramta wannan kai, kamar ya hadathu linnasi aqdiya bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Ya kusan ma zama jihadi, ya kusan zama jihadi, wajibi su fito su gaya wa gwamnati abin da ake ciki. Ya zama wajibi yanzu, ya ma fita daga maganan haram, ba ma ya fita daga maganan mubah ba ne, wajib. Wajibi ne sai an fito an gaya mata, tunda ba mai iya yi. Amma me, ku yi tunani, ku tsaya ku shirya yadda za a yi shi ba a zubar da jini ba. Saboda haka ni, kun san dai ina ji tun lokaci mai tsawo ba wai shiri nike da gwamnati ba, kuma in suna meeting ma ba sa kira na, kuma sun kira ni ba na son zuwa. Kuma in an ba da wani kuɗi miliyan nawa, in an ba da, ni ko ƙofar gida ma ban ga ya wuce ba. Ba ina magana ba ne don wani abu, ina magana ne abin da ya kamata mu yi. Halal ne ku yi, ba ma halal ba, wajibi. Wajibi. Sai dai me? Sai dai me? Ku jira ku tsara wannan abin da kyau. Ku jira ku tsara wannan abin da kyau. Amma ce nan da 1st August ya yi kusa. Ta yaya za ku tsara abin nan da kyau? Muna da ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, ƙungiyoyi na matasa, youth development, youth empowerment, youth, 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 youth. Duk wannan ƙungiyoyin nan ku kira shugabanninsu, ku haɗu, ku haɗa kanku. Domin 'yan ƙwadago kowa ya gane su, da sun kus, kus, kus da hukuma aka babba su kuɗi, su ma sai su zo su narke, ko ba ka ba? Amma in kun shiga zanga-zangan ba tare da ku ba, gwamnati ba za ta raba wanda tsira a cikin zanga ba. Ce fasa ba a lokaci. Ku ba da lokaci, ina ganin ku zuwa ku haɗa kanku, domin ku ba mai mukami a cikin, ba mai mukami a cikin ce kun nuna jaruntaka, ku fito ma ku ce kun ga lokaci yayi ku yi magana. Sun nuna jaruntaka. To saboda haka muna fata ku haɗa kanku a bi abin da tsari da tsanaki, yanda ba ku gani a Amerika da Ingila da sauran ƙasashe da ake yaƙin Gaza, mutane miliyoyi sun fito sun nuna ba da sunansu ba. Wannan fitowar nan da suka yi da zanga-zangan nan da suka yi da suka nuna ba da sunansu ba, ya kawo sauƙin rashin yaƙi tsakanin addinai. Sai mutane suka gane ashe ba duka Amerika ne ke cutanmu ba. Kun ga nan zanga-zanga ta yi farin, ta yi aiki, kuma mun roƙi Allah ya karɓi ibadarsu da aikinsu kuma shiryar da su, kuma kowa ya murna da ita. To haka kuma in kun yi tsari ba tare da kashe wani ba, ba tare da fasa gidan wani ba, ba tare da tsangwaman wani ba, ba tare da zagin wani ba, ba tare da kuma karya dokar ƙasa ba. Me dokar ƙasa? Shine constitution ɗin da muka yarda cewa za mu zauna a yanda muke zaune. In kuma raba ƙasan ne ake so a yi, domin duk mai so ya raba ƙasar Najeriya, hanya mai sauƙi da zai raba ta shine ta wannan zanga-zangan nan da zai faru. Saboda haka ku kuna neman sauƙin rayuwa Amma wani yana can yana so ya laɓe da ku, shi kuma ya kawo hargitsi a ƙasa, ta rarrabe, ta tsatsage. Kuma yadda za ku gane, akwai wasu 'yan siyasa daman su ba su yadda da Najeriya ba. We don't believe in Nigeria. Yadda za ku gane, wani lokaci za ku fito cewa za ku yi zanga-zanga na kwanciyar hankali wanda zai kawo muku tashin hankali. Ita hukumar da ya kamata ta tsare ku don ta ɓata sunanku, sai kuma ta turo da 'yan me ake kiransu? 'Yan daba. Mun gani a 'yan SARS, mun gansu da hotonsu, ga sunan 'yan daba sun zo suna dukan mutane masu zanga-zanga. Akwai shi don ta hargitsa. To saboda haka ya kamata ya zama in za irin wannan zanga-zanga ta zama ta lumana. To ba ta yiwuwa ta lumana yadda take da shakalin yanzu. Na biyu, ana tuhuma a cikin 'yan siyasanmu akwai wanda ba sa imani da Najeriya, ta yanzu ne suke samun kafa da ƙofa su hargitsa ƙasar. Za su samu ƙofa su hargitsa ƙasar. Mu kuma muna so ku yi don ku isar da saƙo don gwamnati ta canja, ba gwamnati ta faɗi ba. In gwamnati ta faɗi, shi kenan fauda, anarchy. To yanzu yadda taso, sai dai gwamnati ta faɗi, kowa ya wahala, kowa. Kuma yadda za ku gane cewa waɗansu suna da wannan ƙudurin shine kamar yadda Bahaushe ce, in kaga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka me ka shafa manaka. Muna ganin Kenya tana tafasa, ga abin da Kenya ke faruwa, amma tamu gwamnatin ta yi shiru, ta laɓe, tana sa muku ido, tana so bari mu ga abin da za ku yi. Ba fara ko ku a ce a fara kamawa ne, a fara kamawa ne, a fara tsoratar da wane. Kenan gwamnati ta yi shirin maimakon ta yi sassabto a ce mutane me kuke so a zo a yi muku, ta sa ido ko? To wannan sa idon da za a yi, ku kuma ya kamata ku ce a'a, ba mu shirin gwamnati ta samu na ido ba, mu jaye. Ku jaye. Ku jaye wannan demonstration ɗin, ba yanzu lokacin shi ba ne, zuwa sai kun yi tsari. Me tsarin ku? Duka youth organization su haɗu. Ba mu da confidence da academician ɗinmu, professors ɗinmu, ba professors ɗinmu ne da hannunsu INEC ake magudi ba. Ba mu da confidence da clergy na musulmi da na kirista, ba da su ne ake kuskus. Ba mu da confidence da 'yan siyasanmu. Ba mu da confidence da legislature. Mutane na yunwa, suna sayan manya-manyan motoci. Bane. Ina ba ku misali ne, kamar soja ne, officer tare da other ranks ɗin shi suna ambush na enemy. Sai suka hango makiya za su tsallake gada. Sai officer ɗinsu ya ce, ku zauna shiru, jira sun zo gada wuta. Gada matsiya ce, ta rushe da su. Tun wani da sojan wani can tuna can kafin hau bayan ya ta target. Wanda ya fito ya zanga ya Tsari na ji ya ta tsarin ƙasar nan ba lokacin gada, sai kuma ku ja ilimi ce muku fire. Nasara ka hankalin ku kwanta, na san za a yi wahala lokacin tsari abu. Plan to succeed, plan to fail. If you are not planning to succeed, you are fail. Ina so kuma lokacin da in fito hidi a gaban Allah, domin qutila dun mali shahid da yake rauda youth organization na arewa, ku samu youth organization na ku, ku ce ku tsaya amma against ku ba ne. This is not time, this is not the same. Ku ƙara shi hope ɗin, to hasken da gani a waya ta hasken da gani insha Allah da.
يصفون وسلام على المرسلين والحمد.